إن الحمد نعم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 15 ga watan Sha'abana shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, sannan muna cikin ibada ta biyar daga cikin ibadu na zuciya, ayyuka na zuciya, shine al-khawfu, tsoron Allah. Muna cikin kuma wani babi da malamin ya kulla mana, shine wujubu, wajabci kenan, wajabcin tsoron Allah, wajabcin wannan aiki al-khawfu wajibi ne. To shine yake kawo mana dalilan na cewa wajibi ne. Za mu tashi dalili na huɗu ko, shine zikrul azabi hatta yakhafu al-ibada, hatta yakhafa al-ibadu, wato ambatan azaba, inda aka tabbatar cewa shi kansa khawfu ɗin nan wajibi ne, inda Ubangiji yakan ambaci narkon azaba, ya faɗa mana irin azabar da zai yi wa bayinsa dan bayinsa su tsorace shi. Ashe tsoron Allah, an gane, a ji shayin Allah wajibi ne, tunda Allah yakan ambaci abubuwa na kambamawa, na girmamawa, na azaba, dan bayi su gigita su ji tsoronsa. An gane, shine hujjar da yake so ya gaya maka, da yake ce ma shi kansa khawfa ɗin nan wajibi ne. Daga cikin hujjojin wajibi ne zikrul azabi, ambatan azaba, hatta ya khafa al-ibadu, habbayi su ji tsoro. Qala ta'ala, gashi nan hujjar Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nari. Kaga kafirai saman su akwai ainihin hadari na azaba, zulal hadari min fawqihim, a saman su na azaba, wa min tahtihim zulalun ma, ƙarƙashin su ma wani hadari ne, an gane ko, minan nari, shine mahallin karatun na azaba. Me yasa duk Allah ya haka yake faɗin haka? Yace zalika yukhawwifu Allahu bihi, an gane ko, ibadahu. Hakan da Allah yake faɗe yana tsoratar da bayinsa ne, dan su ji tsoro a ce yau azaba saman ka, azaba a saman mutum, azaba a ƙasan mutum. Ala'ayi wannan abu ne da ake so a tsoratar da bayinsa. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, fattuku ne, ku sha, ku ji tsoro na, ku an gane ko, ku yi shayi na, ku ji tsoro na, saboda ga dai ni abin da nake zan zazzaga musu azaba ta sama da ta ƙasa. Sama azaba ta lulluɓe su, ƙasa azaba ta lulluɓe su. Duk wannan Allah yana faɗar haka ne don ya tsoratar da bayinsa. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ɗaya daga cikin manyan manyan malaman tafsiri da suke yin tafsiri bil ma'thur, tafsiri a tafassara ma alqur'ani da hadisan annabi, ce zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu innama yaqussu. Allah yana ba mu labarin habara hadhal ka'ini, labarin wannan abu da zai tabbata ne, la mahalata, ba makawa. Dan me? Li yukhawwifa bihi ibada, dan ya tsoratar da bayinsa, liyan zajiru, dan bayinsa su tsawatu anil maharim wal ma'asi, su daina aikata sabo, su daina aikata zunubi. Sai yasa Allah yake ba da wannan labarin. Yanzu in ka ji irin wannan azaba da aka ce an gane za yi masu sabo, sai ka kiyaye, sai ka guji sabo. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah kuma da ya ce ya ibadi fattaquni, ya ku bayina ku ji tsoro na, ai akhashu ba'asi, ku ji tsoron ba'asi, azabata, wa sadawati, da dankata, wa azabi wa niqimati, ku ji tsoron azabata, ku ji tsoron ainihin wato niqimata, shine ainihin wato tattakawa ta da zan muku, an gane, buji-buji da zan muku, fata-fata da zan yi muku, ku ji tsoron wannan, shine ma'anar fattakuni, kai ku kiyaye ni, ku ji tsoron dankata, ku ji tsoron azabata, ku ji tsoron ruƙona da zan na danki mutum.
Kaga wannan duk razanar da mu ake. Wannan shi ke nuna mana cin tsoron Allah wajibi ne. In ba haka ba Allah ba zai irin wannan maganganu ba inda ba wajibi ba ne. Ya ringa cewa kai ku ji tsoro na, ku ji shayi na, ku ji tsoron azabata, ku ji tsoron na ni a karan kaina ma. Ina fata an gane, dan ina da ƙarfi. An gane ko yanzu zan kama mutum, in na kama mutum ku ji tsoron dangata. Na biyar, zikirul ayati litakhawifil ibadi. Na biyar da yake nuna mana khawfu wajibi ne, tsoron Allah wajibi ne, a ambaci wasu masifu da bala'ai da Allah yake zazzaga wa bayi da yayi wa waɗansu bayi can. Dan me? Litakhawifi ibadihi. Nan al'ayati ana nufin masifu da bala'i, ayoyi irin na girgizar ƙasa, an gane ko, irin na walƙiya, irin na wasu bala'i. Allah duk ya ambace su a Qur'ani, ya yi wa wasu bayi da suka gabata. Dan me? Dan ya tsoratar da bayinsa. Inda tsoron Allah ba wajibi ba ne, Allah ba zai haka ba. Ya faɗi irin azaba, irin bala'ai da masifar da ya sauko da wanda suka saba masa. Dan me ya faɗi haka? Dan bayinsa su yi tsoronsa, su ji shayinsa. Laqad bayyana subhanahu, haƙiƙa Allah ya bayyana mana annama yursiluhu, abin da yake aiko shi, yake aikowa da shi, min al-ayatin, na ayoyi, shine waɗansu bala'ai da wasu masifu da wasu abubuwa na ban mamaki a rayuwa. Litasdiqil anbiya'i, yana aiko su ne dan a gazgata annabawa. Innama yursiluhu, Allah ya ce yana aiko da waɗannan ayoyin ne min ajalit takhawifi, don tsoratar da bayi. Kaga da badan wato tsoron Allah wajibi ba ne da Allah bai haka ba. Shi hujja yake ta kawo mana cewa wajibi ne a ji tsoron Allah. Allah yana aiko da waɗannan ayoyi ne, ya aiko da wasu annabawa mu'jizoji, ayoyi, an gane ko, ya sako da wasu al'umma masifu da bala'i in sun kibin annabawa, dan ya gazgata annabawan cewa annabawan nan fa nasa ne, shi ya aiko su. Dan me yake haka? Min ajali takhawifi, dan ya tsoratar da bayi ne. Faqala ta'ala, Allah ya ce, wa ma mana'ana, babu wani abu da ya hane mu an nursala bil ayatin, mai aiko da ayoyi, illa an kazzaba biha al awwaluna, sai dan na farko ma sun karyata ta. Mun sha aiko ayoyin da suke nuna annabawa akan gaskiya suke, amma na farkon ba su karyata ba, sun karyata. Sai ya samu ma yanzu muka saurara ba mu aikowa, saboda mai kafaran mutanen Makka ne suka ce da annabi wai ya aiko Allah ya aiko wasu ayoyi da zai tabbata shi annabin Allah ne. Shine Allah yake cewa ai aiko da nake ina aiko akasari ba ku karyatawa, na farko ma duk sun karyata, kuma na aiko karyatawa za ku yi. Wa ataina samudan naqata, ba mu bawa samudawa annaqa ba, taguwa, mubsiratan, dan ta zama mai ganar da su su fahimci addinin Allah, amma fa zalamu biha, sai suka zalunce ta, suka ƙi yadda din, suka kashe ta ma. Wama nursil bil ayati, to ga mahallin karatun. Allah ya ce ba fa dan komai muke aiko da ayoyi ba illa ta khawifa, ka ji ko, sai dan tsoratar da bayi. An aiko ta bata tsoratar da kowa ba, ta da amfani kenan. Duk wata ayoyi da ake aikowa mu'azzoji ne, wasu musifu da bala'i da Allah zai aiko don al'umma su gigita, kamar yadda aikowa Fir'auna, mutanen Fir'auna ayoyi wajen guda 9 aka aiko musu, aka yi musu ruwan jini, ko kuwa duk koginsu ya zama jini, ga ruwan kwaɗi, ga ruwan menene, duk dai duk wannan aiko ne don su tsorata su yi shayin Allah su koma zuwa ga Allah. Amma wasu su koma, wasu kuma su ki komawa. Kai wa ma nursilu bil ayati, Allah ya ce ba ma aiko ayoyi illa takhawifa, sai don tsoratarwa. Wa kazalika al ayatil kauniyya, waɗannan ayoyi kamar irin na mu'jiza kenan. To kuma ga ayoyi alkauniyya ma, ayoyi irin na kuma halitta da Allah yake aikowa, irin su girgizar ƙasa, an gane, irin dutse ya rinka amon wuta, ko kogi ya rinka amon wuta da ruwa a sa'i guda. Na fata an gane, tsona mu da aka yi kenan, da ruwa da wuta haka suka rinka gudu suna tafiya, ruwan baya kashe wutar, wutar ba ta kashe ruwan, haka suka rinka gudu suna hallaka al'umma. Su ake kira al'ayatul kauniya, su ma Allah yana aiko su don a wazanci ne. Fa inna ma yuriha Allahu, Allah yana nuna wa bayi ne irin waɗannan ayoyi alkauniya din, li ibadihi, ga bayinsa, li ajali an yakhafu, dan su shayinsa, dan su ji tsoronsa. Qala ta'ala, Allah ya ce, huwa allazi yurikum albarqa, shi yake nuna muku walqiya. Walqiya bala'i ce, dan wani sa'in walqiya tana walƙawa halakar da wasu ake yi, wani tana walƙa idan sama zai kare, idan sa zai mutu. To Allah ya ce ba ma nuna muku walƙiya, shi yake nuna muku walƙiya. Dan me ake nuna walƙiya? Khaufan, dan tsoro.
Wa tama'an, dan mi ainihin kwaɗayin rahamar Allah. Wa yunshi'u sahaba thiqala, Allah shi yake kirkirar girgije mai nauyi wanda za a yi wajen kwana ɗaya kwana biyu ma ana zuba da ruwa, ruwan nan ya iya hallaka al'umma. Duk waɗannan ayoyi ake kiransu alkauniya. Ka ji an ce wani dutse ya fashe yana aman wuta, an gane ko? Ka ji wani guri a ce ya fashe kawai ki kuma aman ruwa yake, ruwan kuma da bala'i da masifa a ciki. Duk waɗannan ayoyin Allah yana ɓarke su ne don mutane su koma zuwa ga Allah. Ƙasa ta girgiza ko ka ƙasa tana tsatsagewa malam, ana ta hallaka, sama a rinka walƙiya malam, a rinka aiko da masifu da bala'i, ai ta mutuwa. Duk waɗannan abubuwan Allah ya ce yana yin su ne dan khaufan wa tsama'an, dan mu ji tsoron Allah, mai kwaɗayin rahamar Allah. Kai wa kazalikal khusufu, kai ga kisfewar rana, wal kusufu, ga kisfewar wuta. Al khusufu da kusufu sun dan bambanta su. Al khusufu kisfewar rana, al kusufu kisfewar wata. Amma wani sa'in duk ana bawa kowace kalma, a ɗau kalma ɗaya a bawa dukkan su ma. An gane, a ce da ainihin kisfewar rana kusufu da kaulasan, a yi wa ainihin kisfewar wata kusufu da kaulasan, amma ana bambance su. Al ha bil ha'i khusufu ainihin tafiya hasken rana kenan. Rana hasken ta ya tafi ga ta yi kiran ta yi da wuce jawur, shi ma aya ce kauniya, alama ce ta Allah ya razanar da ku, ya nuna muku nan gaba duk zai bindige su, nan gaba duk za su tafi babu su ma, zai tafiyar da su. Ko lalle ba ƙaramin bala'i ba ne. To a duniya ma Allah yana nuna mana waɗannan ayoyi ne don mu razana, mu ji shayin Ubangiji subhanahu wataala. Hatani la ayatani, kaga waɗannan ayoyi ne guda biyu su ma, allatani yurihim Allahu li ibadihi, da Allah yake nuna wa bayansa su. Saboda me? Li ajali an yatazakkara al-akhirah. Kaji dan mutuna lahira ne, amma sai ayi kusufin rana kaga ba abin da ya damu mutane, suna tabbacin sa ana kusufin kamar ma suna tabbacin sa, amma yanzu ya zama kamar wani occasion, sai a ringa ɗauka ma da hoto ana ɗauka kai so da ake faka gigita. Sai yasa annabi ya ce idan rana ta kisfe ko idan wata ya kisfe, ku koma zuwa ga Allah, ku yi ta sallah, ku yi ta nafilfili, ku yi ta sadaka, ku yi ta yan tabayi, saboda bala'i ne, alama ce ta an taba Allah. Amma kaga ana yi yanzu ba abin da ya dame mu. An gane, alama ce fa an taba Allah. So ake mutuna lahira, migigita, mutum cewa e fafza'u a wani hadisin, idan kun ga rana haskenta ya tafi, shine da muke ce ma zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata ko fafza'u ila Allah, ku gigita zuwa ga Allah. Yanzu muna gigita wannan tun ajiya ma za a faɗa ma gobe za a yi ainihin girgiza, za a yi kisfewar rana, za a yi kisfewar wata a rediyo, duk a faɗa a yi komai, kuma ga abin ya faru, amma ba abin da ya damu jama'a. Ba zai hana ka fita kasuwar ka ba, ba zai hana ka fita duk abin da ka ga dama za ka yi ba. Maimakon da aka ce fa baza'u ila Allah ta hanyar sallah, zakka, azumi, aikin haji, a wannan ya sunan sadaka, yan tabayi da shauransu, irin ibadun da za a iya a wannan lokacin a koma ga Allah har sai Allah ya yi. Haka annabi ya ce. To ana yin sa ne fa dan a ringa tuna lahira. Waya khafuha, ana yin waɗannan ne kaga hasken rana a sa'i guda ya tafi, ai awa ɗaya awa biyu malam, don ku ringa tana lahira ne. Saboda me? Fa inna shamsa wal qamara, ita rana da wata, sai zahabu nuruhuma, hasken su zai tafi yawmal qiyama, ranar alqiyama. Da ka ga yau hasken ta ya tafi, ya ka tana ko ta alqiyama ce ta tashi, tunda ranar alqiyama bindige su Allah zai, duka hasken nasu tafiya zai, an daina ganin su, dan aljanna za a shiga, aljanna babu rana babu wata, a wuta babu rana babu wata. A wasu hadisin ma ya tabbata da rana da wata duk wutar jahannama za su kasu, can za su kasu, tunda duwatsu ne, sai ta gasa yan wutar jahannama, hasken su gaba ɗaya zai narke su zama baƙiƙirin dutse, baƙiƙirin haka za su koma. Ashe mu ma mun gani a gidan duniya so ake mutuna lahira, mu dinga tunanin ko duniya ko lahira ce ta tashi, an gane, ko duniya ce ta tashi, lahira ce za ta zo. Ga hadisi nan an Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, anin nabiyyin, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce ash-shamsu wal qamaru, kaga rana da wata, mukawwara ne, za ta tafiyar da hasken su, shine mukawwara ne, za ta tafiyar da hasken su yawmal qiyama, ranar alqiyama. Wal khusufu wal kusufu, kisfewar hasken rana da kisfewar hasken wata, ya zakurani bi zalika, su ake su ringa tunasantar da kai wancan tafiyar hasken nan da zai yi na ranar alkiyama. Fa ana Abi Bakarata, an karbo daga Abi Bakarata radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna shamsa, haqiqa rana, wal qamara, da wata, ayatani, ayoyi ne guda biyu, min ayatillahi, daga ayoyin Allah. Ai ayatul kauniya ake nufi. Duk sanda ka gansu wata aya ce daga ayoyin Allah. Ka ganta ga tattan an ce a sama ta bakwai take, Ita rana amma ka ga haskenta inda yake damun mu. Wata ne aka ce a sama ta ɗaya nan, shi ma ka ga inda yake haske duniya gaba ɗayansa, ka san ya fi duniya girma. Duk abin da ya haske duniya gaba ɗaya ya fi duniya girma mala. An gane tutukansu ayoyi ne, layan kasifani. Sai annabi ya ce ba sa kusufi, shine hasken su baya tafiya, limauti ahadin, dan mutuwar wani, wala li hayatihi, wala dan rayuwar wani, walakin Allah ta'ala. Ga mahallin karatun, duk sanda ko ga irin wannan yana faruwa ne, yukhawwifu biha ibadahu, Allah ne yake tsoratar da bayinsa. Jama'a, kaga gafala ta gafala, yanzu muna tsoron wallahi mafi yawa ba a yi. Gashi kuma ya ce ga dan dalilin da yasa ake yi. A zamanin jahiliya suna da aƙidar da an ga rana yau ta yi zazzaɓi sai a ce a wani ne ya mutu, wani babban mutum ne, an gane, ko sarki ya mutu, ko kuma sai ce kai wani mutum aka haifa wanda zai ainihin zama sarki ko zai zama wani kasaitacce a duniya. Wannan jahiliyanci ne. Sai hakan ya faru a zamanin annabi, kuma aka samu daidai ranar da ɗan sai da na Rasulullahi ya rasu, Mu'azzam, shine suka rinka farfada irin wannan aƙida ta jahiliya su fa musulman. Sai annabi ya hau kan mambari ya ce a'a, in kun gansu ga dan dalilin yin su. Me yasa yanzu ba ma nazari in mun gansu ga dan dalilin yin su? A shekara fa sai a yi kusufi so biyu so uku, da ba a yi. Sai fa mu shekara 30 ba a yi ba, ba a yi kusufi ba. Amma yanzu a shekara ya gaji an yi so biyu so uku wallahi. In ba area ku ba, in ya wata area, ai dai ita ce dai. In baka gani a kai area ku ba, a wani area da sun gani a shekara wallahi yanzu sai a yi so biyu so uku. Sabo ne yayi yawa. Allah yana haka ne don mu ƙara ainihin kiyayewa, mu ji tsoronsa, mu takaita, mu rage saɓon da muke yi, amma babu hali. To kun ji dai annabi ya gaya mana yukhawwifu biha ibadahu. Wannan duk sanda kuka gani to yana tsoratar da bayinsa ne don ku tana Allah, don ba mamaki a rana ta kiyama alama ce ta tashin alkiyama, alama ce ta an ci alkiyama ne hasken sa zai tafi baki ɗaya, a bindige su ma kawai babu su. To kuna gani kamata ya ku tana lahira ku gigita. Na shida da yake nuna mana me? Da yake nuna mana shi khawfu wajibi ne, ibtila'u sahaba wal muslimina, jarraba sabon annabi da jarraban musulmai da bala'i. An gane, idan kaga an jarrabe ku da bala'i to ba dan komai ba, li ya'lamu allazi yakhafu minhum, wanda duk yake tsoron Allah daga cikin su, to dan ya san cewa fa lallai to mun taba Allah, mu ƙara komawa zuwa ga Allah. Yanzu duk abin da ya kamata 'yan Najeriya mu yi, waɗannan fitintunu da suka bujiro mana, me ake so a nuna mana? Mu koma zuwa ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina abin da muke yi. Fitintunu ga sunan da yawa a Najeriya mala, kala kala. Ko fitinan man nan ta ishe mu, sai ka je ka yi layi malam da mutuncinka da kimar ka, kai awa ɗaya awa biyu malam kana layin shan mai, in baka wai dan ba za ka ba abin hawan ba. An gane wannan kuncin duk akwai me, akwai alama ce ta mu koma zuwa ga Allah da Allah yake jarraba mu. Qala ta'ala, Allah ya faɗa fi sha'anis saidi, a sha'anin farauta, yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, la yabluwannakumullahu bi shay'in, lalle Allah zai jarabe ku da wani abu min saidin na farauta, tanaluhu aydikum, da hannunku zai kama shi, gashi kuru-kuru ma abun farauta ya zo yana yawo, ware ma hukum, da mashin ku zai kama. Yanzu kana sa mashi ma ya ka tsire shi, amma Allah ya ce kada ka yi. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Kun ji ba? Kun ji ba? Dan me Allah ya haka? Dan ya sanar, an gane, dan Allah ya san wa zai ji tsoronsa bil ghaibi, tare da Allah baya ainihin wato ba a gaban ka yake ba, ba a dora ma mai gadi ba, kai kadai. An ce yin farauta haramun ne yayin da ka sanya aikin harami. Idan ka sanya harami, aikin farauta ya haramun ne ko? An gane, haka farauta a cikin harami haramun ne. In ka sanya harami haramun ne, sai a wajen harami. To ga abun farauta yana ta yawo a harami, sabon annabi aka jarraba na. Dan Allah kuna gane, aka ce idan abun farauta yana cikin harami ba a kama shi. Idan kana cikin ka sanya haraminka, zaka ga abun farauta yana ta yawo ma, sannan garin garin sa ma galala yana ta yawo. In ka taba kuma to Allah ya ce ma haramun ne. An gane? Eh, to a wannan an yi haka ne dan Allah ya san wa zai tsoron sa. To ko sun ji tsoron sa sun sa bai basi ba. Famani ita da ba'da zalika, wanda ya ta'addanci bayan haka, falahu azabun alimun. Me ta'addancin? An ce ma farauta a cikin harami haramun ne. Farauta yayin da ka sanya harami haramun ne. Sai ga abin farauta yana ta yawo mala, wanda inda ba haramta ma ba zai yawo ba, sai ka bi shi a cikin jeji. To amma wanda duk ya taba abin farautar nan zai gamu da azaba mai raɗaɗi. Wallahi sabbai Allah ya taimake su, sun ci jarraba wannan, ba wanda yayi. Amma bari mu ji sha'anin Yahudawa. Malam ya ce fa haula sahaba, kaga waɗannan sahabban annabi, allazina kana kathirun min da'amihim, Mafi yawan abincin mutanen Maka, sabon annabi, qa'iman ala saidi, farauta ne. Su akasari abincin su kenan, ba kasuwanci su kasari suke ba. Abincin su mafi yawa kawai a shiga jeji gashi nan kawai a soke abin farauta, sai a zo a gashe a ci. Ai kwanaki malam ana ci. Shine mafi yawan abincin su, amma gashi Allah ya jarrabe su. Wa kana Saidu min ar-riyadat al-muhabbaba, sannan shi kansa farauta yana daga exercise, wato wani motsa jiki ne wanda shari'a tana so. An gane da kyau ko? Ila nufusihim, su ma kuma suna mutukar sansa. Farauta ce wani training ne da suke, saboda su mutane ne masu yaƙe-yaƙe. To ita kanta farauta wani training ne, ka bi dabba a guji tana gudu. Malam, za ka yi training wajen gudu ko? Ya buga je kai ta tsalle-tsalle kana gudu, kana buga bal. Mu ma akwai training da ya latta mana, tafi ka ringa farauta. Ya buga tafi kana yin bal, bal ɗin da su kuma kafirai ne, Yahuda da suka kirkiro ta. Mu ma muna da kirkire-kirkiren wasannin da ya halatta gare mu, ba sai lalle kun yi kwaikwayon na kafirai ba. Amma yau an koma duk abin da kafirai fito da shi sai mun kwaikwayon sa. Kai ka ce musulunci ba mu da shi. Farautar nan duk wani training da kake buƙata akwai ta a jiki. Ba dai gudu kake buƙata ba, kitsan kai narke ko malam Basiru, ko ba shi kake buƙata ba ko? To a farautar nan akwai. Sannan kuma ga ka samu amfanuwa kala biyu ko kuwa, ka samo nama ka zo malam, kaga kenan ga inda nama ya tsada yanzu malam, ko ba haka ba ne? Ka samu nama ka zo ka ci kayan ka, kwana biyu kuna ci, makwatan ka ma ka rarraba musu. To duk da haka kuna ji Larabawa suna son farauta, saboda yana daga cikin motsa jikin da suke mutuƙar so. Yabtalihim Allahu bisaidi, sai Allah ya jarrabe su da ita wannan farautar, fi hadhal maqamil azimi, a irin wannan matsayi babba. In ka sanya harami ba za ka yi farauta ba, tare da sanda suke mata. Kana kallon abin farautar nan, kana sanye da kayan gana harami, ba za ka taba ba. Ko kuma kana kallon abin farautar nan, inda ya shigo cikin harami to ba za ka taba shi ba. Li'ajali, dan me Allah ya jarrabe su? Dan an ya alama allazi yakhafuhu min allazi la yakhafuhu, dan Allah ya fahimci, dan Allah ya san masu san masu tsoronsa da marasa tsoronsa. Wanda ya kiyayi yin farautar nan to yana tsoronsa, wanda ya je ya aikata abin farautar nan ya kama shi baya tsoronsa. Shine abin da Allah ya jarrabe su da shi. Dilala, wannan ma malam hujja ce kuna ji, ala izam sha'anil khawfi inda Allah. Dilala wata hujja ce da take nuna mana girman sha'anin tsoro a wajen Allah. Da tsoron Allah ba wajibi ba ne, Allah ba zai dinga ɗaukar irin wannan matakai ba. Dan kurin ya jarrabe ku da abu dan ya gano, sai ya ce kar ku yi kaza, kuma abun nan abu ne mai sauƙi a gare ku, abu ne mai tsananin so da kuke tsananin sansa, sai ya jarrabe ku ya ce kar ku yi. Ka san dalili? Dan ya gano wa zai ji tsoron sa, waye wanda ba zai tsoron sa ba. Haka kawai yanzu ka ga dama kai ma a gidanka sai ka gano, sai ka bi wani matakai ka ga wai ana shayinka a gidanka ko ba a shayinka, shin matarka tana shayinka ko ba ta shayinka. Haka kawai ya gaje to abu kaza ban yadda taɓa mun shi ba, abu kaza ba za a yi ba. Ta kintsa ta shirya tsaf za ta fita bike, ga ce na fasa, ba za ki ba. Ka gani, ka gani za a yi shayinka ko ba za a yi shayinka ba, za a ji tsoronka ko ba za a ji tsoronka ba. An gane biki ne muhimmi mala, muhimmin biki. Ka ce ba za ki ba, kaga kama yin kai ficewarka. Kana dawowa kuna ya gaji ce ta fita ta garkame ɗakin, ta garkame gidan, ta tafiyar ta. Kaga ba a shayinka Basiru, ba a tsoronka. Misali nake ma, an gane. Amma ita tube kayan ta haƙura, an gane alamar ana tsoronka, ana shayinka, ba san abin da zai faru ba. Da Allah ana ganewa. To duk Allah yana ba jarraba bace ita Allah ya mata. Eh, wata ran na taba hana matata irin ta gama kintsin nan, in gane, ya ta shiga makota ta ga wata dattijuwa da nake ganin ta da kima, sai ga ta ta shigo. Ai kai, in mata sun yi kwalliya ba a hana su, sun yi shiri za su fita biki a hana su, ai ba a yi. Haka ta ce mun, wallahi ba a yi, dole na bata saboda girman tsohon nan. To ka gani, to duk irin wannan ana yi dan a jarraba a gani. Ina ba ta an gane, in ka san ba a shayin ka, kaka jarraba, dan kima ka ce za ta zube, ko ba haka ba ne? Ta yi dabara wallahi, wallahi akan dole na bata. Gani wacce girman mataccen, to kaga shi ne ayi. To misali yake baka, yace walaqad najaha as-sahaba fi zalika. Kai Allah sarki, babu kamar sabon annabi, duk duniya sun samu nasara su a irin wannan jarabar da Allah ya musu. Wa tabayyana, ya bayyana, annahum, su sahabban annabi, yakhafuna Allah, suna jin tsoron Allah, fi sirri wal alaniya, a ɓoye da bayyane. Dan wani abin farautar ba kowa, ba wanda yake ganin ka daga kai sai Allah. A jiji gashi nan kana kallon sa, amma sai ka ki tabawa. Ba don tsoron mutane ne ka ce ka saba wa Allah ba, amma duk sabon annabi sun ci wannan. Bi akasal Yahudi, sabanin Yahudawa, tsinannun mutane ne su.
Da Allah baya ƙauna su, su ba su samu nasara ba. Shine ya ce bi akasil Yahudi, sabanin Yahudawa, allazina harrama Allahu alaihim as-saida, wanda Allah ya haramta musu farauta yawmas sabati, ranar Asabar. Su ma irin wannan ne, dan Allah ya gawa zai shayin sa. Ranar Asabar sai aka ce ka jaji dafa sati guda za su yi suna farauta, amma ran Asabar aka ce kan su yi, amma suka kasa cin jarrabawar. Fastahallu maharim Allah, kawai sai suka halatta abin da Allah ya haramta musu. Ka san ta wace hanya? Bi adana lihiyali, wata dabara ɗan ƙanƙanuwa da dabaru ɗan ƙanƙanuwa. Wani sabu she ba ka yau mal juma'a, ka san yadda suke ranar Juma'a sai su je su zuba koma. Ka san koma, irin koman nan da ake fatsawa ake zubawa a cikin ainihin wato kogi ran Juma'a, ba ran Asabar an ce ran Asabar ake zuwa yi, to ran Juma'a kawai sai su watsa ta, irin daren Asabar kenan, an gane, sai su watsa ta mala. Ana gane karatun da kyau? Wasu habuha, ba za su ja ta ba ranar Asabar ɗin, yau ahadin, sai ranar Lahadi. Ka gane? Tun da kuma sun san ba farauta, to da dare yayi sai a je a baza komar, ana baza ta tauran Asabar sai su haƙura, ba su je su ja ba sai ranar Lahadi. Ba dabara ba ce? Me yasa kuka jefa ta tun ajiya, tun shekaran jiya kuka tanade ta? An gane? Sai su je, kana ji, sai su jawo wannan fatsar mali'atan bil hitani wal asmaki, cike da kifi dirka dirka da ƙanana, manya manyan kifi da ƙanana, haka za su jawo shi da kyar ranar Lahadi kenan. Wa qalu, sai su ringa cewa ai masdadna yawm asibiti, ai ba mai ran Asabar ba, ai mu ba mai farauta ran Asabar ba, ranar Lahadi muka yi. Falam ya khafu Allah, kun ganin ba su ji shayin Allah ba, ba su ji tsoron Allah ba, fa halaku, sai Allah ya tsine musu albarka, gaba da suka halaka. Wa amma sahaba, amma sahabban Annabi, fa khafullaha, su sun ji shayin Allah, sun ji tsoron Allah, fa najau, sai suka tsira. Jama'a kun gani? Amma su sai suka ringa yin dabaru maimakon su haƙura. Ba wani zancen ka jefa wata faɗa da daddare sai gobe, sai gobe ba za ka cira ba, sai ranar Lahadi. Kaga ai sun shiga ma sosai, kifi suke kama mai yawa ranar Lahadi malam, wanda kowace rana sun zo mai ba sa samu. Ina fata an gane, domin Allah sai fi jarraba su, aka ce sai ya bambaro ranar Asabar din ma. An gane, inda kawai zaka fi kama shi dan kifi kasa yake yi ko? To amma ranar Asabar kuna ji duk sai ka gansu shur'an, in ji Allah. Ran Asabar din sai ka gansu duk sun yi bambaro ga sana aka ruwa, inda kana sa hannu ma za ka kama. Jarraba ce, haka Allah yake yi. Me isa yake yin wannan? Malam yana kafa mana hujja ne don mu gano tsoron Allah wajibi ne, tunda har Allah zai iya jarraba ka dan ya ga shin kana tsoron sa ko baka tsoron sa. Kuna gane karatun da kyau? Shine ma'anar karatun. Wa ba'da an alimna wujub al-khawfi, malam ya ce bayan mun san cewa shi kansa tsoron Allah wajibi ne ko, wujubul khawfi min Allah ko, wa ahamiyatihi, yanzu mun ga muhimmancin sa ko, to la budda an natanabbaha, dole ne mu faɗa ku, ka gane, li nuqdatin hammatin, akwai wata nukuda muhimmiya kuma. Wahiya, wace ce nukuda din? Anna al khawfa min Allah, kaga tsoron Allah ala maqamaini, to makami biyu ne, ma'ana nau'i biyu ne, kala biyu ne, nau'i biyu ne tsoron Allah. Al maqamul awwal, maqami na farko, al khawf min azabillah, tsoron azabar Allah. Al maqamu Thani, matsayi na biyu, al khawf min Allah nafsihi, tsoron Allah kuma a karan kansa, tsoron Allah ba tsoron azabarsa ba. Ai akwai wanda kawai ni shayinsa nake, shayinsa kake, kawai tsoronsa kake, ba tsoron azabarsa kake ba, nauyinsa kake ji, shayinsa kake ji. Akwai kuma wanda kawai saboda ka san azzalimi ne wata gila ko ɗanɗana ma azaba, sai yasa ake kiyayensa. An gane da kyau ko? To ko a matan za a ga wata tana tsoron mai gidanta ne dan Allah kawai, tana ƙaunarsa dan soyayya. Akwai kuma take shayinta saboda ta san zai kutube ta, zai buɗe bel ita tabka, ko ba haka ba ne? Akan haka to shine nau'i biyun: akwai tsoron azabar Allah, akwai tsoron Allah shi a karan kansa. Wannan matsayi biyu ne mu lura. Wal maqamul awwal, matsayi na farko shine tsoron azabar Allah, huwa allazi yanzu ilayhi ammatun nasi, shine wanda mafi yawan mutane talakawa, jahilai, wanda ba su san Allah ba, mafi yawan mutane sai suka fi kawai shayin azabar Allah suke, amma wai ba tsoron Allah suke ba. Fahum yakhafuna min duhulin nari, kawai suna tsoron azabar wuta ne, suna tsoron shiga wuta ne. Wa yakhafuna min azabillahi, kawai suna tsoron azabar Allah ne, ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, kawai shine dalili. In ka ga ya daina sabo, yana tsoron kada Allah ya jarbar da wani bala'i a duniya ne.
Yana tsoron kada Allah ya ma'azaba a lahira ne. Wa qad la yatanabbahuna ila azamatillahi, irin waɗannan mafi yawan su ba sa wani faɗakuwa, ba sa lura da girman Allah. Su ba suna shayin girman Allah, buwaye Allah ba ne. Wala yatanabbahuna ila ahamiyatil khawfi, ba sa faɗakuwa akan muhimmancin shayi min zatihi, shayin zatin Allah, wa nafsihi, da nafsin Allah. Ba sa tsoron Allah a karan kansa shi Allah din. Wayyazu billahi. To wannan ba matsayi matsayi ne. Wannan su ne yan mai yan jagaliya na addinin Allah masu wannan, su kuma suka fi yawa in ji mala. Fal'amma, talakawa ko mafi yawan mutane, la ya khafuna, ba sa jin shayi na Allah, illa inda zikirin ihraqi, sai inda aka ambaci wuta, aka ambaci kunkuna, ya gidi sun gigi ta suna kuka. Wa zikirin salasili, sai inda aka ambaci sarkoki na wutar jahannama. Wa anwa'il azabi, sai inda aka ambaci nau'o'i nau'i nau'i na azabar Allah, sannan zaka ga sun gigita. Wa amma ahlul ilmi wal fiqh fa, amma ma abota ilimi, yasa ake so ka je kai karatu. Ma abota ilimi da fiqhu, al alimina bi sifatillahi, wanda suka san siffofin Allah, wa asma'ihi, suka san sunayen Allah. Mafi yawan mutane ba su san sunayen Allah ba, ba su san siffofin Allah ba. Akwai littafai da dama na sha kawo muku nan ma akan sunayen Allah suka yi. Kwanan nan ma na zo muku da wani littafi, Alqawaidul Musla ko fi sifati wa asma'illahi husna. Mala yana da kyau, na Usaimin ne. Ban ga wani littafi da ya tattake mana mas'alar tauhidin asma'i wasu sifati irinsa ba, da ka'idodin da zaka fahimci tauhidin asma'i wasu sifati irin littafin ba. Allah ban taba gani ba, ni dai iya gani na. An gane, na karanta littafai da dama wanda kawai sun keɓance tauhidin asma'i wasu sifati ne. An gane, kamar yanzu na karanta littafi 012 ne na Wahid Abdulsalam Bali, Al-Muhadaratu. An gane ko sunansa Al-Hadira, Al-Muhadaratu wal Muhadara. An gane ko filmi ne duk 012 nan gaba ɗayansa akan tauhidul asma'i wasu sifati yayi. Dirka dirka littattafai ba, amma bai kai Qawaidul Musala tsakure da takaita mana ba. An gane, da tsakurewa, don littafin ɗan ƙarami ne ma. Yanzu ne na ga an masharhi da na zo muku da shi kwana-kwanan nan, da wani malami ya masharhi, ya ce sharhu Alƙawa'idul Musla, amma asalin littafin ɗan ƙarami ne, da nan da nan zaka bayyance tauhidul asma'i was sifati, zaka ringa ganin girman Allah saboda sunayensa da ka sani da shauransu. Jama'a kusan wannan yasa yake gaya ma, kaga mabota ilimi, ma'abota fiqh, wanda suka san siffofin Allah da sunayen Allah da girman Allah, fahum su ya khafuna min Allah, suna shayin Allah ashaddal hawfi, tsananin tsoro, tsananin shayi na Allah suke. Ka san dalili? Li ilmihim bi azmatihi, saboda sun san girman Allah. Ana taɓa baku misali irin wannan, ko ba haka ba ne? Misalin da na baku na sarki ko da ya shiga, misali ake yi, da ya shiga kasuwa da ya shara ba hula a kansa, ko ba haka ba ne ko? Wallahi duk wanda bai san shi ba bangaje shi zai, an gaje shi zai. Amma daga wanda ya fahimce shi ya gan shi, duk da ya san shi a irin wannan yanayin, ba zai bangaje shi ba. Sun koya ma zai yana ranka ya daɗe, daga nan kuma ya samu me? Ya samu fada, ya samu masu kula da shi. Ko to haka ilimi yake tsakanin wanda ya san Allah da wanda bai san Allah ba. Shine hikimar karatun nan, ilimin nan da ake yi jama'a. In mutum ya san Allah, tsoron da yake wa Allah tsoro ne na ilimi. Shi ba tsoronsa yake dan azabarsa ba, yana tsoronsa dan ganin girmansa da ɗaukakarsa. Wa yuqaddimuna wa jalalihi wa sadawatihi wa jabarutihi, yana shayin Allah ne, yana tsoron Allah ne dan girman Allah, dan riƙo. An gane, sadawa, ƙarfi ƙarfi, wa jabarutin, da fawa da ƙarfi na Allah da danka ta Allah, wannan yake shayi shi. Wa yuqaddimuna khawf Allah, su masana Allah, masana sufofin Allah, malamai suna gabatar da tsoron Allah ne ala khawfi azabihi, akan tsoron azabarsa, wa iqabihi, da akubarsa. Duk annabawa irin sharin da suke wa Allah kenan, mala'ikun Allah irin tsoron da suke wa Allah kenan, saboda sun san Allah. Malamai masana addinin Allah irin tsoron da suke wa Allah kenan. Tarata wa tarta'idu fara'isuhum, gabansu za ga suna karkarwa, suna karkarwa inda zikiri, yayin da suke ambatan Allah subhanahu wataala. Yayin da suke ambatan sa, kaga su ba azabar Allah suke tunawa ba, su girman Allah suke tunawa. An gane, buwayar Allah suke tunawa. Qala Ibnu Qudama, mu karasa ko? Ibnu Qudama ya ce fi maqamayil khawfi, a waɗannan makamai guda biyu na tsoro, ya ce al maqamul awwal, maqami na farko, al khawf min azabillah, shayi tsoron azabar Allah. Wa hadha khawf ammatin nasi, wannan shine mafi tsoron mafi yawan mutane. Mafi yawan mutane irin wannan tsoron suke, tsoron azabar Allah suke wallahi, ko ta duniya ko ta lahira. Wa hadha an-naw'u, kaga wannan nau'i min al-khawfi Na tsoro ya hasulu bil imani bil janna wan nari, yana sa mutum ya rinka imani da aljanna, dan zai sa mar ya yadda da akwai aljanna akwai wuta. Wa kaunihima jaza'aini, yakan kuma sa mar yarda da cewa kaga aljanna da wuta waje ne na sakamako akan biyayya da sabo. Dan ita aljanna in ka bi Allah zai saka aljanna, in ka saba ma zai saka a wuta. Wannan yana taimakawa shi kansa, ana buƙatar ka rinka jin tsoron azabar Allah din, dan yana taimaka ma wajen ka imani da abu biyun nan, ka imani da akwai aljanna, ka imani da akwai wuta. To mafi yawan mutane shi suke yi. Wa amma al-maqamu Thani, amma kaga matsayi na biyu, fa huwa al-khawf min Allah, an gane, nafsa, shine tsoron Allah a karan kansa shi ubangijin. Wa huwa khawful ulama'i, kaji ba, shine tsoron malamai da suke yi, wala arifina, da masana Allah. Wannan shine na ulama, malamai. Ka ku ashe yafi daraja ko yafi kima malam. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Masu shayin Allah, masu tsoron Allah a cikin mutane, an gane, malamai ne kadai su suke shayin Allah. Li'annahu, domin lamma kamulat ma'rifatuhum, lokacin da sanin su ga Allah ya zama cikakke, shine bi rabbihim, ya zama cikakke, wa asma'ihi wa sifatihi, lokacin da sanin sifofin Allah da sunayen Allah ya zama cikakke, atharatul khawfu, sai tsoron yayi tasiri a zuciyarsu. Fafadal afaru, sai wannan ainihin tasirin ya kwaranyo alal kalbin, bisa zuciya. Saboda sanin ne, cikakken sanin Allah ne, to dole ya tasiri a zuciya, kuma dole ya tasiri. Wa thumma zahara alal jawarihi, sai kaga yana bayyana ga gabbai, bi hadhihi al-amali, sai ga suna ayyuka ba sa sabo. Duk mutumin da ya san Allah ba za ga yana sabo ba. Saboda me? Saboda saninsa ga Allah ne ya kwaranya a zuciya, to sai kuma ya kwaranya a gabbai, sai ga ba za su saba Allah ba. Walaysa al maqsud at-taqlil min sha'ani azabillahi wa iqabihi, amma fa ba ana nufin wai kuma za a rinka rena sha'anin azabar Allah ba ne, ba haka ba ne. Malamai su ma suna son shayin Allah, suna tsoron azabar Allah. Ba ana nufin dan kaji an ce ka tsoraci Allah shi kadai ba, to ba ana nufin kuma wai shi tsoron azabar Allah kuma a rena, a rinka takalili. Ka san takalili renawa, reno, a rinka rena kuma wai azabar Allah da aƙubar Allah. Wa innamal maqsudu, kawai abin da muke nufi, ulu bayanu uluyi wa fadli ahad al maqamaini ala al akhar. Ana son a nuna ma ɗaukaka da falala da darajar makami na farko ne akan makami na biyu, amma duk gaba ɗaya su ake haɗa su. Amma ana son a nuna ma a cikin waɗannan makamai guda biyu wanne fa falala? Maqamul ulama'i ko matsayi na malamai. Tsoron Allah a karan kansa ya fi tsoron azabar Allah. Amma ba ana nufin shi kansa wannan kare na shi ba ne. Ana wannan karatu namu muna son mu bayyana ma a makaman nan guda biyu, makami na farko ya fi falala, ya fi daraja, an gane. Amma ba kuma ana so ka rena, ka wulakantar da makami na biyu ba ne. Abin da ake buƙata ka haɗe su. Sai dai ana gaya ma su talakawa ga wanda suke yi, su kuma wanda suka san kiman Allah da darajar Allah ga wanda suke yi. Amma duk da sun haɗa wannan na farkon, ai ka san za su haɗa na ƙarshe, an gane, domin matsayi na farko ya fi kowanne falala ko ya fi kowanne kuma wahala. To tun da malami ya haɗa shi, zai haɗa na biyun ba. To kuma ya ku amma waɗanda ba masana ɗin ba, abin da ake buƙata kenan ka je ka ilimi, dan ya zamanto kana da makami guda biyu. Makami guda biyu haɗa su ai ya fi riƙe ƙwaya ɗaya. An kiyaye ko? Allah ya datar da mu. Shine ce nas'alullaha, muna roƙon Allah an ya hafazana, ya kare mu, min azabihi, daga azabarsa, wa an yarzuqana al-khawfa, kuma ya azurta mu tsoro, min janabihi, tsoron kimarsa, tsoronsa. Kaji guda biyun duk muke so Allah ya ba mu, ko ba haka ba ne? Ko ya tsare mu, ya kare mu daga azabarsa, dan muna shayin azabarsa. Sannan muna kuma roƙon Ubangiji ya azurta mu da shayinsa a karan kansa. Shi Ubangiji ya azurta mu da shayinsa da tsoronsa, ya kuma ainihin tsare mu daga azabarsa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Na ganin sai mu tashi kuma maratibul khawfi in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah madaukin sarki ya gafarta mana, ya jibanci lamarin mu. Na jin ka.
Game da wancan dabarun da samun sauƙi da suke a tambayar da nake mana shi, kamar yanzu ranar Juma'a akwai ayat da ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati. So yana faruwa za ga akwai wanda suke da kwanaki kamar suna da yawa a ɗaki, kamar su huɗu haka. Kuma time ɗin sallah ya bambanta, akwai wanda suke yin sallah ƙarfe 1 misali, akwai wanda suke 1:30 ko 2. To sai wasu sai su je wannan masallacin, in suka dawo.
Wancan sai ka ce an hana kasuwancin ne don kada mutum ya rasa sallar juma'a. Ka fahimce ni? Don kada a rasa sallar juma'a. Ko kuwa da za a samu lokaci ɗaya ya haɗu gaba ɗaya, ko ba haka ba ne ko a wannan lokacin dole ku bar kasuwancin nan ku rufe. To sai aka samu kuma yanzu lokaci ya bambanta. Kaga kalmar da kace akwai masu ƙarfe 1, akwai masu ƙarfe 2, ina ba ta an gane. Waɗannan sun tafi sun je sun yi ƙarfe 1 sun dawo, kai za su yi tafiya ma gaba ɗaya ai. Kaga sun je sun yi ƙarfe 2 ma, ko kuma a sai suka raba saboda tunanin kada bar kanti a buɗe, a ce kai kanti a kulle. Wasu suka je suka yi ta ƙarfe 1, wasu kuma da an wannan kiran ta biyu za su je. Ina ganin ba za a sa su daga cikin wannan dabarun ba, ni a fahimta ta, ko ba haka ba ne? Ba za a sa su daga cikin, dan ko duk an isar da me, an isar da wannan wajibin, ko ba haka ba ne? Masallaci ba zai wofanta ba, dan da abin da ake buƙata ake tunani da man kada ake zuwa. An gane ko? Masallaci ya wofanta duk kuna kasuwa. To wannan daidai lokacin duk da ake sallan nan masallaci ba zai wofanta ba, illa bambanci da aka samu. Kuma wannan bambancin ba ku kuka kirkiro don ku rinka haka ba, ko ba haka ba ne? Kusanci al'ummar gari ne ko malaman garin ne, idan akasari shi kansa bid'a ne kirkiro masallatai da yawa. Sai dai kuma tunda al'umma suna yawaita, to a kalli yawaita al'umma kuma a kalli yadda za a buɗe masallatan. Yanzu misali a nan unguwar, a nan layin, a ce an yi masallaci biyu na juma'a, kaga wannan bid'a ne, dan babu nisa tsakani. Amma a ce akwai tafiya ta kilo 30, kilo 40 tsakani, malam wani ba zai iya zuwa ba. Wannan ya kamata a rinka lura wajen buɗe masallaci tsakanin masallaci da masallaci. Ina fata an gane. Yanzu a nan misali kwalli akwai masallatai guda biyu a guri guda, ko masallatai uku ma a guri guda. Ba za a yi tafiya daga nan zuwa bakin titi ba. Dan Allah nan wajen ya halatta ya masallatai uku. To irin wannan sai a iya lura da waɗannan. An gane? Dan akwai wani masallaci na nan kusa da police station ɗin nan ta kwalli, akwai masallaci bayansa, ina jin bai fita ku 10 ba, akwai wani masallaci na ga buɗe a wajen na juma'a. Sannan kuma ga na Nasarawa. Idan na yi nasara sallah a Nasarawa, wata sa'in ta nan na biyo, ina biyowa kawai sai na ga wani masallaci a loko nan, ba fa sallar azhar suke ba, sallar juma'a. To ai ranar juma'a ba sallar azhar, dan ba za ka ce sallar azhar suke ba. Suna gamawa kuwa, ka gane? Eh, ka gane akwai nan kuma ga shi na wannan. To kaga irin wannan kuskure ne. Amma idan za a samu tafiya kilomita 30 inda wani ba zai iya zuwa ba da wahala, to sai a ɗan faɗaɗa a buɗa. To wannan kaga duk bidiyoyi ne. Saboda haka ba za a ce yanzu 'yan kasuwa sun ƙirƙiro masallatai don wannan dabarar ba ne. Su suka yi? Inda su suka yi sai mu ce waccan dabarar ta shiga. Ka fahimce ni? 'Yan kasuwa ba na jin su suka ƙirƙiro yin masallatan nan daban-daban, a ce wannan a yi ƙarfe 1, wannan a yi shi ƙarfe 2, haka ne? To ba za a ce sun shiga cikin wancan dabaru.
Tashi daga alamun tashin alƙiyama.
Da malamomi ne ce mana tashin alkiyama, ba na ce ma bid'a ba ne, hususan na ce ma sai idan akwai nisa tsakanin kilo da yawa, amma haka barkatan su bid'a ne. An gane ko? Eh, saboda haka a kiyaye. Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Takaitaccen dan jawabi da zan yi akan falalar wato shi kansa wannan wata mai alfarma na Sha'abana, lalle annabi yana yawan yin azumin sa. To amma idan ya raba an ce yana dakatawa. Kaga in ya raba, kalma in ya raba, wataƙila ya kai 15 kenan, wataƙila ya kai 20, baya azumce shi gaba ɗaya har zuwa Ramadana. Amma babu wani wata da annabi yake yawan yin azumin sa kamar yadda Sayyida Aisha ta faɗa irin Sha'abana bayan Ramadana. An gane? Abu na biyu a kiyaye falalar wato nisfu Sha'abana. Azumin yin nisfu Sha'abana shine kamar yau, wannan wato falala ce wacce babu ita, saboda hadisin mawdu'i ne, ƙarya aka yi wa annabi wanda ya kirkiro. Ba ka yin ibada, an gane, da hadisi kirkirarre na ƙarya, idan kai ba za ka samu lada ba. Dama dama in baka sani ba, in baka sani ba wataƙila sai ka samu lada, tunda wataƙila yadda aka ɗora ka kai baka sani ba. Amma fa mun sha faɗi, an sha faɗi, malamai da dama, hadisin yana nan a cikin Ibn Majah. Na da suna rubuta shi a cikin kalanda ma, daga baya suka gano bai inganta ba suka daina sa shi. Da duk a cikin ainihin wato Sha'aban, watan Sha'aban zaka gani. To surutun da muka ta yi muna ta gaya musu, su ma sai suka waye, yanzu da wahala kaga an sa shi. An gane da ake cewa annabi ya ce ku tsaye wa daren nisfu Sha'abana, sannan ku tashi da azumin nisfu Sha'abana. Ai shine hadisin. Za ga garin nan yau da dama ana yi. Na ba ta an gane. To shi daman al'ada yadda take, abin da shaidan ya kammama ya fi yaɗuwa. An fa ɗauka fiye da abin da ya tabbata ya inganta daga wajen annabi. Shaidan baya bari a yi. Dan Allah kuna ganewa, hadisi ne mawdu'un ma. Duk inda aka ce mawdu'un, wato wani makaryaci ne ya kirkiro ya raba shi ga annabi. Na ba ta an gane, ba ma wai da'ifi ba ne mala. Saboda haka ya kamata bayan Allah ku kiyaye. Ya kamata a kiyaye ibada duk da ka saba yi ka yi, Idan Allah ya kaddara ma kayi dabara, kayi ayyamul bidi, kaga shi kenan. Shi wannan ya tabbata, ya inganta. Annabi ya ce a ringa azumin kwana 13 ga wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata a kowane wata. To kai ma yanzu watan nan na Sha'aban sai ka ce kayi, kaga za ka yi nisfu Sha'aban, amma ba waccan falalar ba ce ka yi shi. Kai falalar da kai falalar ayyamul bidi, fararen kwanaki da annabi ya ce duk wata, kaga duk wata ake yin sa. Idan ka yi shi Allah zai baka ladan azumin shekara. Kaga shi ne mai falala. Hadisin ya tabbata, ya inganta, amma wannan bai inganta ba. Ina ba ta an gane. Sannan kuma gashi yayi karo da ranar Juma'a ma. Yanzu wasu yau din kaɗai za su yi, ba za su yi ma jiya ba. Kaddara ka yi Alhamis sai ka yau din. Ina fatan an gane ko? Eh, to amma shi ma kar ka kulla niyyar wai dan falalar wancan hadisi ne. Shi nake so in wayan muku da kai ku kiyaye, tunda bai tabbata bai inganta ba. Abin da ya tabbata na falalar lailatu nisfi Sha'bana, falalar daren nisfi Sha'bana ya tabbata, amma shi ma ba falala ta yin wata ibada ba da ake yin salatin raga'ib, sallah 1000 ko kuma sallah 100, an gane, qul huwallahu 1000. Ana ganewa, ana ce mata salatar raga'ib. Sun kirkiro ta suna yi a wannan dare, an gane, babu shi, shi ma tatsuniya ce, ƙarya ce. Shi falalar daren kawai abin da annabi ya ce cewa inna Allaha yattali'u, Allah yana yin tsinkaye a daren nisfi Sha'bana ga bayinsa gaba ɗaya, yana gafartawa duk wanda bai shirka ba, wato musulmi kenan. Sannan yana gafartawa a musulman ma duk wanda ba sa gaba. Shi kenan, shi ne falalar. Wannan ya tabbata, ya inganta, yana nan a cikin at-targhib wa tarhib. Da Allah ana ganewa, wannan shine falalar nisfu. Shi daren ba ranar ba, daren gaji falalarsa, falalarsa kaji an ce a tsaye mar ko ya mabauta. Ka saba bautar ka da mun daddare ka tashi kai salatul wutri, kiyamul lailinka, shikenan kai kwance ka kai baccin ka. Wannan daren shine waɗanda Allah ya toge ba zai bari in yi azumi na yi jiya, bari in yau, ko kuma ayyamul bi kwanakin nan na ainihin wato fararen kwanaki, na yi Laraba, na yi Alhamis, ta ga yau ma zan yi kwana uku nan da ake yi ko wannan. Alhamdulillah, kana cikin wata falala ce ta musamman ta daban, amma ba ta falalar nisu da abin da ake ku azumci. Dan Allah ana gane wani wancan hadisi wanda bai tabbata ba, shi nake son ji hankalin mu. Allah ya gafarta mana, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana.
Aiki ana yin sa ba niyya ne? Aiki ana yin sa ba niyya ne?
Sai da niyya mana.
An yi jiya, sai aka ce yau na yi jiya, ni kuma yau sai na tashi da niyyar nisfu Sha'ban.
Shi ne ce ma bai kamata.
Ai baka ji.
Shi ne bai kamata ba ne ce ma.
Ai tambaya ne sai a ɗan Yawwa, bai kamata ba.
Ai shi ne nake gaya ma.
Saboda haka idan yanzu aka misali aka samu aka Za ka niyya ba.
Ba kai niyya ba. Shi kenan, kar ka yi, kar ka yi.
Idan
ka yi kuma jiya ko Alaji? Shi kenan, shi kenan, yau dai ba sai ka yi ba yau kuma.
Ai za ka ji akan kalla. Ai shi azumi na ɗauyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka niyyarsa da safe. Ka ɗau niyyar ka jiya da dare, yanzu ka canja niyya, zai iya yiwa ko bai yiwa? Ka ce shi kenan, na zo na samu fatawa duk ya ban ko to shi kenan, tunda na yi Ramadan jiya, yanzu kuma ban ci komai ba, zan iya ɗaura ka ɗauka wannan niyyar dan na yi wannan tafiya na jiya na yau tunda da safe.
Shi ne ce ma za ka yi, amma ka yi shi da niyyar nisfi Sha'abana.
Ka canja niyya shi ne na samu.
Nisfi Sha'abana, amma ka kiyaye shi azumi ba a yi mar haka. Duk sanda ka kulla niyyar azumin ka ce ka warware ta, ta warware. Ka kuma san wannan ba kamar sallah ba ce. Sallah kana cikin sallah ya kace na warware sallah ta, malamai suka ce ba ta warware ba, sai ka yi abin da zai warware ta, irin su bawali, gayaɗi. Amma azumi da rana ka kulla niyyar azumi ya kace na warware niyya ta, ya warwaro. Shi ma wannan mun yi karatun ba manta ba. Idan Alhaji ya warware niyyar saka ƙyale shi ya warware niyyar sai ya je ci abincinsa. Ina fatan ka fahimce ni. Kar ka ƙaƙaba mar yanzu ya ƙara ƙulla niyya ya ce zai azumi, alhali ya warware niyya. In ka ƙulla niyya azumi sai ka ce na warware ta, ta warwaru. Shi a harkar fa azumi akwai bambanci tsakanin sallah. Duk mun yi wannan karatun, wata ba ku kiyaye ba. Yanzu sallah, kana cikin sallah ya kace na warware ta, a zuciyarka ba ta warware ba, sai idan ka yi abin da ta warware ta. Sabanin azumi, ku kiyaye. Sai yasa mun yi wannan karatun ma, ina fata an gane, a cikin wannan littafin Bidayatul Mutabaggi da kana zuwa ne ka daina ko malam, duk mun yi ko malam. Da rana sai ka ce na warware niyyar azumi, yana daga cikin abubuwan da mabudalatu siyami, yana daga cikin abin da yake warware azumi. Kun manta, kun tuna ko mun yi? To dan haka in ya ce ya warware niyyar saka ƙyale shi warware, ya ci gaba. Daman jiya ya yi, yau shi kenan ba zai ba, tunda daman shi da ya yi niyyar yau zai nisfu Sha'ban ne, sai ya ji kuma an ce ba a yi, sai ya warware ne, sai shi kenan ka je ka ci gaba abincin ka, Allah zai baka lada. Ina fatan ka gane Alhaji. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.